Ni da ɗalibata kashi na 5. Har ya cire ji da kai ya tambayi wasu mate ɗinsa Hafsat cewa sun ganta. Nan suka ce ai sun fi minti 10 da tafiya ita da Fatima. Kallon duk mutanen gun yayi ya gama an kusa wacewa, jiki ba lakka ya shiga mota. Ya nufi gida duk ransa ba daɗi kuma bai san dalili ba. Su Hafsat suna isowa unguwarsu, ita yaya Ahmad ya fara saukewa, school bag ɗinta da trolley ɗinta kawai ta ɗauka tana musu godiya. Fatima ta ce mata za ta shigo anjima. Haka ta nufo gidansu gabanta na dukan tara tara ta yi sallama ba kowa a tsakar gidan, ko ina yayi kata-kata. Ɗakin da ake aje kayan tarkace wanda da shine ɗakin mahaifiyarta, can ta nufa ta ajiye kayanta ta fito. Ɗakin babanta ta nufa ganin takalmi a ƙofar ɗakin alamar yana nan. Ta ɗaga labulen ɗakin ta shiga, kwance ta same shi kan ɗan tsohon gadonsa da alama kamar ba shi da lafiya. Amsa sallamar ta yayi yana murmushi, hakan ya sa Hafsat mamaki. Sosai ta je ta duka gabansa ta ce baba ina kwana. Fuska kalar tausayi ya amsa ya ce Hafsat na ji daɗi da Allah ya maido ki lafiya. Hafsat ki yafe min na zalunce ki ke da mahaifiyarki. Da aka bani amanar ta na ci amana, mamanki ban san inda ta tafi ba, ba ta da kowa a garin nan. Wasu abubuwan bana hayyaci na na yi su, ki yafe min kin ji, alhakin ku ba zai bar ni in ji daɗi a rayuwata ba. Cikin kuka Hafsat ta ce na yafe maka baba, Allah ya bayyana mana mama, ya sa tana cikin kyakkyawan yanayi a duk inda take. Amin ya Allah ya ce cikin damuwa, sannan ya ce bayan kin koma makaranta. Tsautsayi ya gifta man aka banke ni, na samu karaya a ƙafa, tsakanina da Laure sai kyara da tsangwama. Ganin bana iya fita in nemo musu wani abu, ko waɗannan yaran Shamsu da Hanifa ban isa in sa su taimaka min su yi min wani abu ba. Sai Laure ta hana ta ce ai ba abin da nake tsinana musu da shi, ita ke wahala da su. Kuma a lokacin ne duk wani sihiri na jikina da Laure ta yi min ya kare, saboda wanda ya kaɗe ni da mashin malami ne. Shi ya bani taimako da na kariyar jiki duk da abin da na yi ba a hayyacina na yi ba. Cikin tausayin babanta Hafsat ta ce ba komai baba, Allah ya baka lafiya. Amin yar albarka, ai na samu sauƙi. Sai ɗan abin da ba a rasa ba tunda da sanda nake yawo. Bai rufe baki ba inda Laure ta shigo kamar an jeho ta ba ko sallama ta watsa ma Hafsat wani mugun kallo. Ta ce alhudda hudda sarkin karatu sai ki fito ga aikin gida na jiran ki. Ke mai uba kin zo kun wani haɗa kai ko? To ai baya da wani amfani ya nakasa duk da ni ce nike ciyar da shi bai da zuciya. Shiru Hafsat ta yi zuciyarta na ƙuna. Ta tashi babanta ya ce ki yi haƙuri kin ji duk tsanani yana tare da sauƙi. Dogon tsaki Laura ta ja a tsawace ta ce oya mu je ga wanki can ki mun da wanke-wanke. In kin gama ki aza girkin rana. Nan Hafsat ta fita don yin aikin. Tilin uban wanki ne da nata da na 'ya'yanta har da na Shamsu ɗan shekara 9. Haka Hafsat ta zage ta ci uban wanki kamar jaka bayan ta idar ta yi wanke-wanke sannan ta aza girkin rana. Ɗakin babanta ta koma ta gyare shi tas, ta haɗo kayansa masu datti ta wanke ta shanya, ta ci gaba da girkinta har ta gama ta yi wanka wata atamfa ce ta saka sannan ta je gun Inna Laure ta ce inna ina abinci na. Wani mugun kallo ta yi mata ta banko ashar ta ce i abincin ki ko tunda ubanki ya nemo ko to akwai saura a tukunya za ki iya tafiya ki kankaro. Jiki a sanyaye Hafsat ta je ta kankaro abincin har da kanzo ta zauna ta fara ci. Kamar daga sama sai ga Dini Gidoga ya shigo gidan sai warin taba yake jiki na tsami. Cikin muryar shi ta ƙatti ya ce ah my wife kin dawo lafiya. Banza da shi Hafsat ta yi ta da cinye abincinta ta tashi. Saurin shan gabanta yayi zai taɓa ta ta yi saurin ja da baya. Ta ja tsaki a take ta tuna da sa Aliyu ta san da yana nan ba zai bari Dina har yayi yunkurin taɓa ta ba. Wani mugun kewarsa ta ji sai ta ji kamar ta koma school ta gan shi. Muryar Dini ce ta dawo da ita hayyacinta. Ya ce me yasa kike guduna? Ai wallahi inna Laure ba za ta ci kuɗi na a banza ba. Ta ce baki da miji sai ni. Ko ki so ko kada ki so. Daidai nan babanta ya shigo yana dogara sanda. Dina na ganin sa ya bar gidan, nan ta bi babanta ɗakin sa ta yi masa sannu da dawowa. Ya ga yadda ɗakin sa yayi kyau ga wankin da ta yi masa ya ji daɗi sosai ya ta sa mata albarka. Yana mata sannu, nan ya bata fura da nono ya ce ta dama musu, nan ta je ta ɗauko kwano ta dama furar. Bayan sun gama sha ne Hafsat ta ji ta ta ƙoshi ta yi hamdala. Suna nan zaune suna fira ita da babanta sai ga Inna Laure ta shigo fuska ba yabo ba fallasa. Ta kalli Hafsat ta ce ke zo mu je ga aya can da gyaɗa ki kai min ƙarshen layi ki siyar. Wani mugun kallo baba ya watso wa Inna Laure cikin kakkausar murya ya ce ‘'yata ba za ta yi talla ba ta girma haka a ce a lalata min ita ki gode wadda ta yi miki a baya. Cikin mamakin kalaman baba Laure ta ce aiku sai ta ɗauki tallar nan dan ba zan ciyar da ita a banza ba. Tsaki baba yayi ya ce me ya hana ki sa wa Shamsu ko Hanifa tallar? Ai su sun yi karanta ta ce a fusace. Baba ya ce ai ita ma Hafsat ɗin tun kafin ta kai su yake aza mata tallar.
A zuciyar Laure cewa take, dole in canza boka tunda mutumin nan na son fin ƙarfi na. A fili kuwa sai ta harara Hafsat ta ce, zaki zo mu je ko sai na mangare ki? Muryar baba ce ta daki kunnen Laure yana cewa, in har kika sa mata talla wallahi a bakin aurenki. Baki buɗe take kallon sa ta ce, wai saboda yarka kake faɗa min haka? Ya ce, i, kuma ki bar min ɗaki yanzun nan. Ai sai ka ji tsit sun Laure ba bakin magana, an ji saki, dan ta san ko ta rabu da Malam Aminu da wuya ta shige, ga bata da haƙoran gaba sun zube ga goshi. Haka ta fita tana mitar ta da zummar sai ta ɗau mataki. Bangaren sa Aliyu kuwa haka ya koma gida cikin sanya ga Hafsat. A yanzu haka zaune yake, sai yanzu ya fahimci ya shaƙu da Hafsat sosai, ya yi missing ɗinta. Limshe idon sai yayi yana tuna in Hafsat tana cikin yanayin tsoro ta fi kyau. Murmushi yayi da ya tuna lokacin da bai da lafiya duk ta ruɗe har da kuka ta yi. Ga muryar ta mai sanyi haɗe da shagwabarta. Muryar Momi yaji tana cewa, babana ko ta samu ne, naga kana ta murmushi kai ɗaya. Kallon ta yayi ya ce, wani abun ban dariya na tuna Momi shi yasa. Babana kenan. Mu je ka yi lunch. Tashi yayi ya bayanta. Bayan sati ɗaya Hafsat ce zaune ita da Fatima a ɗakinta, sun saka kaya iri ɗaya, sun yi kyau musamman Hafsat. Fatima ta kalli Hafsat ta ce, "O sister, wai baki jajen sa Aliyu, kin manta da shi?" Ya tsina fuska Hafsat ta yi ta ce, to ni kuwa tunawar me zan yi da shi tunda a gida muke ba a school ba. Murmushi Fatima ta yi ta ce, amma sister, labulen da aka ɗaga ya sa ta yin shiru. Dini ne ya shigo ya kalli Hafsat ya ce, my wife, zo ina son magana da ke. Ina fatan ni kika yi wa wannan kwalliyar. Dogon tsaki Fatima ta ja don ta yi mugun tsanar Dini. Da sauri Dini ya kalle ta ya ce, ke da wa kike? A gadaranta Fatima ta ce, da wanda ya tsargu. A fusace ya ce, ke ki shiga hankalinki, wallahi na miki shegen duka in bata miki wannan fuskar taki. Miƙewa tsaye Fatima ta ce, dan Allah malam ka kama kanka, duka na sai ruwan sama. Shi ma sai in na tsaya. Ka taɓa ni sai ka yi babban nadama a rayuwarka, ai raggon namiji shi ke dukan mace. Nan ta hau zaginsa da turanci da gaya mai magana. Ita dai Hafsat bata ce komai ba, ta shige gaban Fatima tana cewa ta ƙyale shi. Shi kuwa Dini ƙwaƙwalwa ba komai sai iskanci, bai ma jin me Fatima ke cewa ba, sai dai ya san turanci take yi. Daji yake ƙoƙarin zarowa a haukansa ya dake ta, baba ya shigo ya ce ya fitar masa daga gida. Fatima ta kalli Hafsat bayan baba ya fita ta ce, wallahi da sake haka kawai wani banza ya riƙa kiran ki da matarsa sai ka ce da gaske ke matarsa ce. Cikin damuwa Hafsat ta ce, to sister ya zan yi, shi yasa in ina school hankali na kwance. Nan Fatima ta ce, ni na tafi, marece yayi. Dan taraka ta har ƙofar gidansu ta koma gida. Da misalin ƙarfe 9 na dare Hafsat ce kwance sai tunanin sa Aliyu take, ta kasa bacci. Tana tuna baya son ganin wani ya zalunce ta ko ya ganta cikin kunci. A haka bacci yayi gaba da ita. Washe gari bayan Hafsat ta gama duka ayyukanta ta ce ma baba za ta tafi Islamiyya. Nan yayi mata addu'a ta fita gidan su Fatima ta je ta biya mata suka wuce tare. Sa Aliyu ne kwance yana bacci amma kuma yana murmushi. Hafsat ce ya gani suna tare sai wasan guje-guje suke suna dariya. Can ya hango wani mutum baki kirin bama a ganin fuskarsa. Ya tafi gunsu ya sa hannu zai ja Hafsat, ita kuma ta saka ihu ta riƙe Sa Aliyu. Dan Sa Aliyu ya riƙa jan Hafsat yana son raba ta da mutumin amma ya ƙi ya sake ta. Da ƙyar Sa Aliyu ya ƙwace ta a hannunsa bayan ya sha wuya. Daidai nan Sa Aliyu ya farka yayi sharkaf da zufa. Addu'a yayi yana tunanin anya Hafsat tana lafiya kuwa. A take tuna wancan mafarkin da yayi sadda ƙatti suka shigo musu makaranta. Kwata-kwata ya shiga kokonto. Haka ya tashi ya shiga toilet ya yi alwala ya fito ya nufi masallaci. Ya daɗe a can kuma ya saka Hafsat a addu'ar shi Allah ya sa tana lafiya, sannan ya nufo gida. Yana tunanin labarin Hafsat da Fatima ta bashi, sai yanzu ya ga wautar da bai tambayi garinsu ko unguwarsu ba. Wata zuciyar ta ce, to in ka sani ma in ka je ka ce musu me matsayinka na mai ɗinta zaka je. A fili ya ce na malaminta. Daidai nan ya shigo falo, tun kan ya ida shigowa yake jin Kabir ƙaninsa mai bi masa yana waya da mace, sai wannan lallaɓa ta yake yana cewa, baby kada ki damu zan shigo an jima ki mun kwalliya kin ji, I love. Dogon tsakin da Sa Aliyu ya ja ne ya sa Kabir kin ƙarasawa, yayi saurin kashe wayar yana sosa kai. Harara Sa Aliyu ya aiko masa da ita tare da cewa, tsoron Allah zaka ji ba mutum ba. Wai duk dan akan mace kake wannan rawar kan in dai mata ne ga ka ga su. Momi ce ta ƙaraso don duk tana jin su. Dariya ta yi ta ce, a'a babana ka bar shi yayi soyayya tunda kai ba za ka yi ba. Sai ka zama tuzuru mun ba da kai sadaka. Ai Kabir ya isa fara kula mace. Yana da shekara 27 a ce ba zai kula mace ba, duk da kai mai 35 ka ƙi aure, duk da dai kai kaso. Haɗa rai yayi ya ce, to ni dai momi a bar maganar, shi kuma ya je yayi ta soyayya. Ana cikin haka Sa'ada ta shigo, dawowarta kenan daga Islamiyya. Ta faɗa jikinsa Aliyu tare da cewa, yaya na gaji wallahi. Dan ture ta yayi ya ce, to sarkin son jiki, tunda kin gaji sai ki sauke ta a kaina, ke baki san kin girma ba.
Turo baki ta yi ta ce, "Yau yaya, wai ina wannan Hafsat ɗin take?" A take ya ji gabansa ya faɗi, amma da yake jarumi ne bai nuna hakan ba. A gundure ya ce, "Oho, ai da yake da ita zan riƙa yawo bacin kin san an yi hutu." La haka ne yaya, amma gobe tun da Thursday mu je ka kai ni gidansu, ina so ta zama ƙawata. Hararta yayi ya ce, "Surutun ki marar ma'ana ya ishe ni, dan tana ɗalibata dole sai na san gidansu." Juyawa yayi ya nufi part ɗinsa ya bar su nan. Momi ce ta kalli Sa'ada ta ce, "Wace ce Hafsat kuma?" Sa'ada ta ce, "Ɗalibarsa ce Momi, kin ganta kyakkyawa ta haɗu ƙarshe wallahi." Shiru Momi ta yi tana tunani, anya ba akwai wani abu ba, dama ta lura kwana biyun nan Aliyu na yawan tunani, ko dai so ya kama shi ne. Ko dai mene ne, zan ci gaba da yi masa addu'a. Hafsat ce zaune a tsakar gidansu, ta gama ayyukanta ta gaji sosai, ga girki a kicin da ta idar. Inda Laura take jira ta zo ta raba amma bata fito ba. Tana zaune a nan baba ya shigo yana ta fara'a, fuskarsa shar da farin ciki. Yanzu ya ji sauƙi banda sanda yake yawo. Ya kalli Hafsat ya ce, "Sannu yar albarka, kin ji?" Murmushi ta yi ta masa sannu da zuwa, ta ce, "Babana, da alama yau kana cikin farin ciki." Ya ce, "Ke dai bari, yau na samu jarin da zan dogara da kaina, ke ma ni miki abin da kike so." Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya taimaka ya sa alkhairi." Cikin jin daɗi ya ce, "Allahumma amin." Inda Laura ta fito don ta laɓe bakin windo ta ji duk abin da suke cewa. Ta ce, "Ashe an samu abin yi shine ka ƙi faɗa min, sai ‘yarka kake faɗa mawa. To ai na ji, daga gobe za ka ci gaba da kula da gidanka, kuma ka biya ni kuɗin da na ciyar maka da yara." Ehe, ko kallon inda take baba bai yi ba, ya shige ɗaki ya bar ta a nan. Hafsat ita ma ta bisa, ai sai inda Laure ta hau aika mata da zagi da tsinuwa, sannan ta ce, "Kin ja mu kanki, ba za ki ci abincin nan ba duk da ke kika girka sa." A ɗaki baba da Hafsat sun ba banza ajiyar ta, sun share ta, sai firarsu suke yi. Can Hafsat ta ce, "Baba, bara na je gidan su Fatima." Murmushi yayi ya ce, "A dawo lafiya." Ta saka hijab ta fita. Inna Laure da ke cin abinci ta yi dariyar mugunta haɗe da hantarar Hafsat ta ce, "To yawon maular za a ko sai dai ki je can ki ci abincin, amma ba wai na gidan ubanki ba." Ita dai Hafsat bata ce komai ba, ta fita abinta tana ma Inna Laure addu'ar shirya. A falo ta samu Fatima da ummanta suna kallo, da gudu Fatima ta yi hugging ɗin Hafsat suna dariya. Hafsat ta gaida Umma ta amsa cikin sakin fuska. Nan Fatima ta ja Hafsat suka nufi ɗakinta. Suna shiga Fatima ta buɗe wardrobe ta fito da uniform da check ɗin kakku ta ce, "Sister, ga kayan ki da za ka kawo su daga gun ɗinki. Umma ce ta ɗinka mana." Cikin jin daɗi Hafsat ta ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba ku gajiya da min hidima, me zan yi in saka muku sister ke da iyayenki?" Murmushi Fatima ta yi ta ce, "Ki bar min godiya don babu ita tsakaninmu. Na ɗauke ki ‘yar uwata ta jini." Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Allah ya bar zumunci." Nan Fatima ta kira mai aikin su ta kawo musu abinci suka ci tare da Hafsat. Bayan sun gama Fatima ta ce, "Sister, hutu fa ya kusa karewa, saboda ke ma za mu koma. Ko dan ki huta da jarabar Laure da dinin banzar nan." Hafsat ta ce, "Ina sani, ai gara mu koma akan ka'ida zai fi gaskiya, kuma kin ga wahalar mu ta zo ƙarshe, da mun koma satam za a ba mu share su, babu batun zuwa compound. Hankali kwance ka yi ta karatunka." I wallahi sister. Nan suka taɓa sai gab da magarba sannan Hafsat ta fito ta yi ma Umma godiya sosai sannan ta tafi gida. Bayan sati ɗaya, yau ya rage jibi su Hafsat za su koma makaranta. Malam Aminu ya yi mata provision na gani na faɗa, ya sa a ɗakin sai ya rufe, sai ranar da za su koma zai fiddo mata, saboda ya san halin Lawar za ta iya sata kayan. Hakan ya yi ma Hafsat daɗi don yanzu jinta take kamar kowace ‘ya. Damuwarta ɗaya shine sanin halin da mahaifiyarta take ciki, sai dai ita da babanta ba su sare ba da yin addu'a ba dare ba rana akan Allah ya bayyana ta. Alhaji Suleiman Rabani wato Sanato zaune a dining area shi da iyalansa suna cin abinci, da yake duk dare gaba ɗaya suke yin dinner. Sa'ada na kusa da dadinta tana shagwaɓa. Dadi yayi gyaran murya ya ce, "Wai Aliyu, yaushe za ka yi aure ne wai? Na gaji da ganin ka a haka, duk ran da ka cika min ciki sadakar ka zan bayar, ka ji na gaya maka." Sosa kai yayi ya ce, "Dadi, a ɗan ƙara min lokaci zan fitar." Ita kuwa Sa'ada sai dariya take jin wai za a ba da Sa Ali sadaka in bai fitar da mata ba. Sa Ali ya ɗago ya watso mata kallon za mu haɗu. Murguɗa masa baki ta yi, a take ya tuna Hafsat don ita ma akwai murguɗa baki. Murmushi yayi da ya tuna jibi ake komawa hutu. Miƙewa yayi ya nufi part ɗinsa, ya san ya kusa ganin Hafsat don yayi kewarta da yawa. Wata zuciyar ta ce, ka sani ko ba jibin za su koma ba, sai sun ƙara sati ɗaya. A take murnarsa ta koma ciki, amma ya ɗau alƙawarin zuwa jibin in ba su dawo ba, to sai ya dawo gida. Yau Asabar kuma gobe su Hafsat ke komawa, zaune take tana daka yaji a turmi. Ga su kuli da mai a gefenta cikin roba, tana ta dai shirye-shiryenta. Tana tuna kila gobe kamar yanzu suna sukul, kila ma ta gasa Aliyu.
Bata san sanda ta yi murmushi ba, sai dai tsintar muryar Dini ta yi yana cewa, "My wife, da alama kin fara so na, gashi kina murmushi da kika ganni." Dogon tsaki ta ja rai ɓace ta ce, "Kai wawa, jakancin ka ya ishe ni haka nan. Kada ka sake kira na da matarka don ba zan taɓa zama mallakin ka ba." Laura ce ta fito zani a hannu cikin masifa ta ce, "Ƙarya kike wallahi, baki da miji sai Dini. Ki rubuta ki aje, na faɗa miki wallahi." Dariyar basawa Dini yake ce da ita ya ce, "Lallai yarinya wuyanki yayi kauri, ni kike gaya ma magana haka? Ai wallahi ko ban aure ki ba tabbas sai na lashi zumar ki ko ta halin kaka, don kuɗi na ba za su tafi a banza ba." Laura ta ce, "Kada ka damu, ba ta da miji sai kai, ai ta kusa gama wannan kaddararren makarantar." Muryar baba suka ji ya ce, "Gaskiya kun yi kyan kai ke da shi. Ina so ku sani ba zan aura wa ‘'yata ɗan iska ba sai mutumin kirki, kuma ba zan mata auren dole ba. Maganar ƙarshe, kada ka sake shigo min gida." Ya kalli Inna Laure ya ce, "Ke kuma ki bi sani da duniya, duk ran da ta juya miki baya ba za ki ji da daɗi ba." A sheƙe Dini ya kalli baba ya ce, "Wallahi ɗaukewar numfashi kawai za ta hana ni shigowa gidan nan, amma ga ni can ma na shigo." Murmushi baba yayi ya ce, "Allah ya baka sa'a." Nan Dini ya fita a fusace bar gidan. Inna Laure ta shige ɗaki tana surutanta. Baba ya kalli Hafsat ya ce, "Kwashe kayan ki kai ɗaki tun da kin gama, ki ƙyale su, kada ki damu, ai ni ne mahaifinki ko, to ba zan ba da ke ga Dini ba." Nan ta kwashe kayan ta bi bayan baba ɗaki ta shirya komai da komai nata, tafiya kawai take jira. Washe gari bayan duk Hafsat ta gama abin da take, ta shirya kayan ta tsaf a turoli, lokaci kawai take jira yayi don da ƙarfe 4 za su koma school ɗin. Bacci ta je ta yi bata farka ba sai ƙarfe 3. Ba ɓata lokaci ta shirya cikin uniform ɗinta. Tana fitowa daga ɗaki Fatima na shigowa ta ce, "Sister, kin je gama haɗa kayan ko?" "I," Hafsat ta ce. Nan ta kama mata suka fito da kayan, direba ya sa abu suka shige mota ya ja su suka ɗau hanyar makaranta. Bangaren sa Aliyu kuwa bai san dalili ba, yau yana jin sa cikin farin ciki. Ƙarfe 4 a school ɗin sa Hafsat ta yi mashi. Daidai bakin gate ya zauna kusa da baba mai gadi ya tsara ƙofar gate ɗin da ido. Ba fi minti 30 ba da zamansa sai ga su Hafsat da Fatima suna shigowa da kayansu. Kwata-kwata Hafsat bata lura da sa Aliyu ba, shi kuwa ya kafe ta da manyan idanunsa yana kallo. Can tana ƙoƙarin komawa ta ɗauko wasu kayan don har Fatima ta koma, kamar an ce ta juyo jin kamar ƙamshin turarensa. Da sauri ta wai gasar idanunta cikin nasa Aliyu. Gaba ɗaya ya kasa ɗauke idonsa a kanta, ita kuwa sun kuyar da kanta ta yi. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Ke zo nan." Shiru ta yi bata ce komai ba, ya sake cewa, "Ba za ki zo ba?" Turo baki ta yi ta ce, "Suna na Hafsat." Murmushi ya kubce masa, dama zolayar ta yake yi, ganin ga baba mai gadi ya sa ya rabu da ita. Fatima ce ta ɗauko sauran kayan nan ta gasa Aliyu. Ta gaida shi sannan ya tashi daga bakin gate ya nufi ofis. Hafsat da ta ɗauko sauran kayan ta saci gun da yake zaune da kallo ta ga wayan babu shi. Tsintar kanta ta yi da ƙin jin daɗin tashin da ya yi. Jiki ba laka suka koma hostel don jera kayan su. Fatima na lura da ita kamar tana cikin damuwa. Shi kuwa sa Aliyu gida ya koma, sai Monday zai dawo. Washe gari suna gaban class zaune Hafsat ta hango sa Aliyu zai buɗe ofis ɗinsa. Da sauri ta tashi ta ƙarasa bakin ofis ɗin, cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, ina kwana?" Hararta yayi ya ce, "Ki riƙa gaisuwar ki, kin ji ko?" Kallonsa ta yi ta ce, "Yaya, me yasa?" Tsaki ya ja ya shige ofis ɗinsa ya bar ta tsaye. Cikin jin haushin barinta da yayi ta koma class ɗinsu. Bayan kwana 2 ba laifi student an dawo school ɗin ta ƙara yawa. Su Hafsat na zaune a class sai ga wani guy ba laifi ya haɗu ya ci wankan ƙananan kaya. Kallo ɗaya zaka masa kasan bai da kunya, wai shi Kamal. Ya shigo bayan sun gaisa da class ya yi introducing ɗin kansa akan an masa transfer ne zai riƙa ɗaukar su chemistry. Sai wani kallon 'yan matan ajin yake yi yana murmushi. Can ya hango wata budurwa ya ce, "Wow baby, ya sunanki?" Wata haɗaɗɗar murya mai zaƙi haɗe da taushi ya ji ta ce, "Please uncle, ba tambayar suna za ka yi ba, ka fara mana abin da ya tara mu a nan." Da sauri ya jiyo ya kalli Hafsat, a zuciyarsa kuwa cewa yake, "Wai Allah ya zuba halitta a nan, wannan kyau kamar aljana." Cikin iyayi yake ta kallon Hafsat ya ce, "Okay, ba damuwa." Ya tsina fuska ta yi don ita kwata-kwata bai kwanta mata ba, ita ta ma ƙagara ya gama ya fita sa Aliyu ya shigo. Dan da ya fita zai shigo, haka ya ci gaba da explanation rabi yana kallon 'yan mata. Amma ya ɗarsa wani nufi a ransa game da Hafsat. Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin wannan littafi namu mai suna Ni da Ɗalibata. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku mai son ganin farin cikin ku Anti Fatima ke maku fatan alkhairi. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.